Faqad zalla منذ zalika al-yawm. Mali ce tun da kwaranan da aka kunce shi, annabi na kunce shi, tun daga ranar bai gushe ba, yaqra'u qaulallahi azza wa jalla alladhi nazala fihi. Bai gushe ba, kullum yana cikin karanta ayar da Allah ya saukar a kan shi. Allah yana mai cewa wa akharuna i'tarafu bi dhunubihim. Akwai cikin sahabbanka, Allah ya ce tabbas na gani sun yadda, sun amince, sun yi itirafi da laifin da suka mun. Abin da Allah yake so kenan, in ka yi masa laifi ka yadda kawo Allah laifi. Wannan shine babban abin da Allah yake so a wajenka, ka yadda kawo Allah laifi. Allah ya ce to akwai cikin sahabbanka sun yadda, sun amince, sun yi min laifi. Khalaqu amalan salihan, sun cakuɗa kyawawan ayyuka, wa akhara sayyi'a, da kuma munana. Zuwan da yayi yanzu, ai zuwan shi ya je ne a madadin musulunci. Tuban da yayi alkhairi ne, amma kuma wa akhara sayyi'a, akwai mummunan aiki da suka yi. Shi ne sun je sun faɗi wani abin da ba a ce su faɗa ba, sun faɗi wani asirin manzo Allah da ba a yadda tukunna su faɗa ba. Asallahu an yatuba alaihim. Da haka Ubangiji idan ya ga dama zai yafe musu da girman laifinsu, babu komai. Inna Allaha ghafurur rahim. Dama lalle tabbas shi Allah madaukin sarki mai gafara ne ko mai jin kai ne ga bayinsa. Da haka ya yafe masa kuma ya ji kansa. Wa kana kullama qara'a zalik, duk lokacin da ya karanta wannan ayar, ko zai karanta sau 1000 a rana, fadat ainahu, idanuwan sai su zubda hawaye, farahan bi taubatillahi alai, saboda farin cikin yadda Allah sarki ya kalli tubansa ya yafe masa laifin da ya masa, sai ya fashi da kuka. Yana in ya karanta sai ya yi kuka, in ya karanta sai ya yi kuka.